Wannan kalaman nashi na Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar kalamai ne mai alheri, wanda shine ya fi alheri ga tafiyar nan ta siyasa a Najeriya. Don saboda kowa ya sani PDP ba za ta iya zama ta yi gaba da gaba da APC a wajen zaɓen nan ba idan ba coalition ɗin na aka yi ba. Sannan kuma 'yan Najeriya sun gaji da wagga tahiya ta APC, canji kawai suke so wanda ya fi alheri zuwa gare su.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye, na ce eh kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama, eh, IMS Online TV nake nufi, zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka, shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa masu gaskiya kamar littafi.
Wannan kalaman nashi na Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar kalamai ne mai alheri, wanda shine ya fi alheri ga tafiyar nan ta siyasa a Najeriya. Don saboda kowa ya sani PDP ba za ta iya zama ta yi gaba da gaba da APC a wajen zaɓen nan ba idan ba coalition ɗin na aka yi ba. Sannan kuma 'yan Najeriya sun gaji da wagga tahiya ta APC, canji kawai suke so wanda ya fi alheri zuwa gare su. So wannan magana da Wazirin Adamawa ke faɗi ita ce tabbatatta, kuma da yadda Allah ana kanta kuma muna kanta, kuma insha Allah Allah zai ba mu nasara a kanta.
Bayan waɗannan kalamai nashi, kwanaki kaɗan sai aka jiyo kuma su gwamnonin jam'iyyar PDP sun fito ƙarƙashin jagorancin gwamnan Bauchi sun yi fatali da wannan batun. Su kuma a daidai wannan lokacin ya kuka ji da waɗannan kalaman nasu bayan da kuka ji kuma cewar za a yi wannan haɗakar?
Alhaji Ibrahim, wannan kalaman nasu mu bai tasowa mana hankali ba kuma bai ba mu tsoro ba, saboda mun san sun yi shi ne ba tare da sun yi nazari ba. Shi Kauran Bauchi, Excellency gwamnan Bauchi wanda ya jagorance su ga wannan magana, idan zai ce ya koma Bauchi ya kiri mutum 20 da ya yarda da su a rayuwarsu ta siyasa, ya nemi shawarar su game da wannan coalition, na tabbatar da za su gaya mishi in ba wannan haɗaka da waziri ke faɗi ita ce mafita ta alheri gare shi, dan in ba haka ba shi kan shi ko ɗan majalisar jiha guda bai iya ce a Bauchi in aka ce PDP ɗaya za ta yi zaɓe.
Wasu na ganin cewar kila da yiwuwar abin da ya sa su gwamnoni suka yi fatali da wannan wato a haɗakar da ake ƙoƙarin a yi a wannan jam'iyyar taku shine kila akwai wasu sharuɗa da wasu jam'iyyun za su iya sakawa idan aka ce za a yi wannan a shi haɗakar.
Alhaji Ibrahim, watan akwai wasu waɗanda agent ne na APC kuma suna nan cikin PDP. Abinda suke so kada a yi wannan alaƙa ɗin, saboda su samu galaba ga 'yan Najeriya, saboda sun san in aka yi haka za a yi nasara a yadda za a kada APC, saboda ai APC the same irin abin da Atiku Abubakar yake faɗi, Wazirin Adamawa, shi ta yi daga PDP aka wasu suka fita suka hada da 'yan ANPP, suka hada da NCPC, aka hada da wasu aka yi wanga coalition, shi ya ba APC nasara. Sun tabbatar da in aka sake wannan APC din cikin su su hito, PDP su haɗu, APGA su haɗu, NNPP, duk wata jam'iyya da ke da ra'ayi a haɗu a yi wannan coalition. Ina tabbatar maka ba zai kawo matsala ba. Abinda ake nema kishi, me zai fi da ƙasar nan cikin matsala? Muna cikin matsala.
Kana ganin kamar ita wannan haɗakar ce kaɗai hanya ta farko da za ku iya kawar da mulkin jam'iyyar APC a Najeriya?
Alhaji Ibrahim, wagga alaka ita kaɗai ce mafita. Saboda APC tana da agent a cikin PDP wanda ba abin da suke so ille kawai su suna PDP ne don su taimaka ma APC. Amma in aka yi alaka ɗin nan, an riga an san wa'annan agent, an san yadda za a fitar da su. Shi kaɗai zai ba mu nasara.
Idan muka ɗauko batu na jihar da kake ta Kebbi, ita kuma yaya batun jam'iyyar ku take, kuma ya wani irin mataki ake na ganin kila an tunkari zaɓen da ke tafi na shekarar 2027?
Kai Alhaji Ibrahim, ni a maganan jihar Kebbi, ni na tabbatar da aka yi coalition ɗin nan, da yadda Allah za a samu nasarar ci gaba. Amma coalition ɗin nan idan lokaci ya yi, nan ne su 'yan jihar Kebbi za su san Ina ne mafita gare su. Dan coalition ɗin nan zai haɗa hada 'yan APC da 'yan PDP da 'yan APGA da 'yan Labour, duk za a hito a haɗu ne. To a nan ne za a san inda mafita take. A yanzu nan ba a magana sai lokaci yayi. A nan ne za a san ya coalition ɗin zai yi a Kebbi. Saboda na tabbatar da PDP da APC ɗin da Labour ɗin da APGA ɗin da NNPP ɗin, na tabbatar da duk za a samu wasu za a zo a haɗe a ita.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramammiya tsokani mayi. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.